أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta ɓangarori daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau manyan baƙinmu madaidaitan matasa ne, wato teenagers, inda za mu ci gaba da tattaunawa akan mindset reset kamar yadda muka fara a satin da ya gabata. Amma kafin mu fada da zurfi cikin wannan shirin, zan so kowanne daga cikinsu ta sake gabatar da kanta. Zan fara ta hannun dama na, malama, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Bilkisu Ibrahim.
To malama Bilkisu, muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Maimunat Usman Ibrahim.
To masha Allah, malama Maimunat, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke kuma muna yi miki maraba da zuwa. Haka kuma da kuke kallon mu daga gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku kuma muna muku maraba da zuwa. Muna fata za ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan shirin. Idan masu kallo ba su manta ba, a wancan sati mun kasance muna bayani ne akan yanayin reality ɗin da yake faruwa, yanda teenagers musamman suke ganin yanda iyayensu suke tafiyar da wasu al'amura tsakaninsu da su, musamman hana su wani abu ko kuma sa su wani abu ko kuma rashin yardan musu akan wani abu. Hakan sai yake sa wasu yaran suke gani kamar iyaye sun tsane su ko kuma suna over controlling ɗinsu ko kuma suna takura wa rayuwarsu, ana oppressing ɗinsu. So mun ji ra'ayi da dama daga wurin Bilkisu da kuma wurin Maimunat. Alhamdulillah, sun yi mana bayani akan reality abin da yake faruwa. Mun tsaya a daidai kan gaban inda nake musu bayani akan abin da ya kamata su fahimta. Mun yi bayani akan mindset, mun ce mindset ba shine abin da yake faruwa around you ba, a'a, yanda kake ɗaukan abubuwa, yanda kake ganin abubuwa, yanda kake perceiving abubuwa shine mindset, wanda yakan iya canzuwa daga wani zuwa wani. Yara biyu ko fiye da haka sukan iya tashi a cikin gida ɗaya, a iya treating ɗinsu the same, amma kuma yanda suke ɗaukan wannan treatment ɗin, yanda suke ganin wannan treatment ɗin daban ne. Wasu yaran za su iya ɗaukan shi hatred, wasu za su iya ɗaukan shi control, wasu ma za su iya ɗaukan shi kaman love. So kowa dai da yanda yake ɗauka. Amma ina kasance ina musu bayani akan su fahimci cewan hakan baya nufin control, baya nufin ana oppressing ɗinsu, baya nufin hatred, baya nufin an tsane su. Sai dai reality na rayuwa shi yanda Allah ya halicce mu shine kowane ɗan adam, sannan kowane stage ɗin rayuwa dole ne za a shiga challenges. Akwai challenges ɗin da mutum zai yi facing a kowane stage ɗin rayuwa. Kana ƙarami ne, ka ɗan fara girma ne, ka girma gaba ɗaya ne. Gaskiyar magana, reality shine challenge baya taɓa, jarrabawar rayuwa baya taɓa rabuwa da mu. A koda yaushe muna cikin jarrabawa. So idan ka sa wannan a cikin ranka, zai ɗan sauƙaƙa maka nauyin abin da kake ji a tsakaninka da iyayenka. Kamar ayan da na karanta mana, Allah yake cewa a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Dole ne sai Allah ya fitine ka wani lokaci tsakaninka da iyayenka, wani lokaci tsakaninka da ƙannenka. Sannan kuma wani reality na rayuwa shine nature, naturally nature ne na ɗan adam, abin da kake da shi a lokacin da kake da shi baka valuing ɗin shi, kana ganin shi kaman ba shi da wani tasiri ko kuma ba shi da wani muhimmanci a rayuwarka, sai lokacin da ka rasa shi sai ka ga value ɗin shi. So reality shine wasu matasan suna ganin suna ma shiga depression.
Wasu in kai discussing da su, zaka ji sun ce maka sun ma shiga depression akan irin takuran da ake musu. Wasu kuma suna ganin ana controlling ɗinsu. Wasu kuma suna ganin wasu families ɗin are better than families ɗinsu, ina ma da a ce they are coming from wasu families ɗin da suke gani a wajen. So reality shine, idan kana cikin wani situation, in kana glancing at wani situation, kana gani kamar wannan situation ɗin da kake glancing at is better than wanda kake ciki currently. Muna fahimta? Until ka shiga wancan other situation ɗin, sai ka fahimci cewa wani lokacin ma kai wanda kake shiga is far more better than wanda kake hanga a gefe. Muna fahimta? Kuma nature ne na ɗan adam, abin da kake ciki baka valuing ɗin shi, sai in ka yi losing ɗin shi sai ka fara ganin shi da mahimmanci. Muna fahimta? So wannan duka in muka haɗa shi zai ɗan ba mu sauƙin nauyin abin da muke ji. Muna fahimta? In nakan iya tunawa lokacin da nake tasowa, wani abun kana gani kaman an takura maka, wani abun kana gani kaman you are not free, baka da freedom. Wasu gidajen sun fi gidanku, musamman ne gidan da na taso, ba a fita yawo, ba a ƙawaye, ba a kallon TV ma sai an zaɓa maka abin da zaka kalla. Mun fahimta? So duk wannan kana gani kaman takura ne a da, kana gani kaman kai baka da freedom ɗin da wasu friends ɗinka suke da shi. Sai mun je makaranta sai mu ji ana cewa, "Ai jiya mun je gidan friends ɗinmu kaza, jiya mun je kaza, jiya mun je." To kai duk baka da freedom ɗin da zaka yi wa'annan. I could remember vividly, da sai muna gani kaman takura ne, kaman mu dai akwai abin da dai aka haramta mana wanda duk duniya kowa yana yi, mu ba ma yi. Amma yanzu da muka girma sai muka fahimci ashe hakan wai so ake mana, so ake nuna mana, ana ta ƙoƙari ne a yi nurturing ɗin mu zama better people a society, kada mu lalace da sauransu. Har ya kasance mu ma yanzu abin da muka yi adopting kenan a tarbiyyar da muke bawa yaranmu. So ashe wai hakan gata ne. Kuna fahimta? Ashe hakan gata ne. Yanzu kamar ɗazu da Maimuna take cewa, wani lokaci sai abu ya faru kana gani kamar kafi iyayenka gaskiya, sai daga baya ka fahimta ashe su sun fi ka gaskiya akan wannan abin. Muna fahimta? So real problem na rayuwa, kada ku ɗauka wai wa'annan abubuwan da kuke cikin duk na control da waye wai shine problem. Wannan ba shi ba ne kwata-kwata. Wannan bai kamata ya zama damuwa ba a wurinka. Ko da ya kasance damuwa, in ka tuna wa'annan dalilai da muka faɗa a baya, sai ya ɗan baka relief akan cewa wannan ba damuwa bane. Kun san menene real damuwa a rayuwa? Menene real problem? Menene real challenge a rayuwa? Yanzu dukanku both parents ɗinku are alive, I am sure, ko mamanku da babanku duk suna raye. Kun taɓa tunanin wasu da yanzu haka suna rayuwa a cikin gidansu mahaifiyarsu ba ta gidan, mahaifiyarsu ta rasu? Kun taɓa tunanin haka? A ce misali su suna tana zaune da mamanta da mahaifinta ne da stepmom ɗinta, mahaifinta ya rasu. Only God knows irin challenges ɗin da maybe take facing a wurin stepmom. A ce ma stepmom ɗinta is kind to her ko to him. Ka yi imagining kawai mutum ya zauna ya tunani at age ɗinku, a irin age ɗinku, a ce yaro shekaran shi maybe 14, 15, 16 kuma yana rayuwa babu mahaifiya. Duk privilege ɗin da kuke samu na yanzu, abu ya faru da ke, kin gudu kin je kin gaya wa mahaifiyarki, ita bata da wannan advantage ɗin. Wannan babban challenge ne ko ba challenge ba a rayuwa? So kai losing one of your parents, either of your parents ko wasu siblings ɗinka, irin wa'annan abubuwan su ne real challenge na rayuwa. Ko kuma a ce yanzu kina iya tuna wata friend ɗinki ko wasu sisters ɗin wasu friends ɗinka wanda suke battling da wani health issue wanda kai kuma baka battling da shi. Misali, wasu kiga suna da wani health issue ɗin da ma har yake hana su zuwa makaranta. Kun taɓa gani? Kun taɓa ganin irin wannan?
Gaskiya akwai.
To kamar me?
Akwai wata friend ina da muka yi class tare. So ita asma ne take da shi, chronic asthma. Wanda in ya tashi ma gaskiya inhaler ma baya mata.
Baya aiki.
Baya aiki. Sai dai in aka yi ta asibiti.
A sa mata sa mata oxygen.
a Eh, so gaskiya kuma gashi nan dai her parents are rich. Ga dai duk daɗi nan.
Amma kuma tana battling.
Eh, wani fita, duk wani abu dai gaskiya ba cika nata ba.
Wanda ke shine babban challenge ɗinki, na ga major challenge ɗinki dai maganar fitan nan ne.
To dai duka ita gaskiya Duka kuma, amma Wani rashin lafiyan gashi ta fitan ma ba za ta fita ba ko in da ta fita ma sai ta sa su face mask da sauransu.
Ita ba ta da wannan. Musamman in ya taso. To kun ga wannan shine ainihin challenge inda za a ce because it's life threatening. Yanzu a ce wani lokaci kawai ya tashi, rayuwarka ma ya ƙare, shikenan fa, shikenan duk wani abin da kake tunanin ana takura maka ma shikenan ya ƙare. Muna fahimta? So real challenge shine kamar Allah ya jarabce ka da rashin ɗaya daga cikin iyayenka ko kuma wani health issue, kai ko ba kai ba ne, a ce wani sibling ɗinka yana fama da wani health issue wanda idan ya tashi duk gidan sai hankalin kowa ya koma kan shi, kamar komai na gidan zai tsaya sai hankalin kowa ya koma kan shi. Kai a matsayinka na ɗayan sibling ɗin ba ma ba parent ɗinka ma ba sa attention ɗinsu ma baya kanka. Mun gane? So wa'annan su ne real challenges na rayuwa da za a ce lallai shi kam zai ɗaga mutum hankali sosai. Mun gane? Amma wai maganan dan an hana ka fita ko kuma ana fama a yi training ɗinka, ana discipline ɗinka, duk wannan shi abu ne da ake fama a ɗaura ka akan hanyar da kai ma da kanka zaka zo ka ji daɗin rayuwanka a gaba. Yanzu mu misali mu parent ɗin, do you know, could you believe that wani lokaci muna feeling kaman a ce wani lokaci Allah ya mai da mu kaman ku ɗin ma, because muna ganin a wannan lokacin baku da wani challenge. Muna ganin in muka tuna rayuwarmu a wannan lokacin compared to yanzu abin da parents suke going through, sai mu ga kaman wancan rayuwan kam ai bashi da wani matsala, kawai smooth rayuwa ne, haka muke gani. So wata rana mu ma muna wishing da a ce mu zama in your shoes, a ce mu ma mun zama kaman ku, ku da kuke gani yanzu kuna so ku fita daga cikin wannan rayuwar. To mu ma at times we wish mu zama kaman ku, saboda muna ganin challenges ɗin daɗin ya fi na yanzu sauƙi. Mun fahimta? So ina so ku yi understanding cewa parents ɗinku suna playing roles ɗinsu ne. Duk abin da kuka ga suke muku yanzu, they are actually playing their roles. Da takuran, da rashin zama on the same page, da hana ku abubuwan, wani abin as simple as kawai ka ci abin da ranka yake so a gidan a hana ka, duk wannan discipline ne. Kuma su parent ɗin a nasu ɓangaren suna playing role ɗin da ya kamata su playing ne. Kada ku manta fa, da Allah ya tashi halittanku, da Allah ya tashi kawo ku duniya, haka kawai ya jefo ku duniya? Ta hanyar wa ya jefo ku? Ta hanyar iyayen naku. To da ya tashi ba da ku a iyayen, yanzu ke shekarunki nawa?
15.
Ke shekarunki nawa?
15.
To da ya tashi ba su ku, kawai ya ba su ku a yanda kuke ne yanzu kawai 15 years, kawai ga Maimunat ya ɗauka ya ba wa babanta da mamanta, ke ma haka? Sai aka ba su ku tun ba ku san kai, tun ma ba ku ma zama ɗan adam ba, tun kuna gudan jini har kuka zama tsoka, kai ƙasa da haka ma, har ku aka zo aka haife ku ka zo duniya, ba ku san komai ba, ba ku san left and right ɗinku ba, ba ku san abin da yake muku daɗi da abin da baya muku daɗi ba, har kuka zo kuka kai wannan munzalin. Ashe kenan wannan yana so ya nuna muku cewan dole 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 sai an samu wasu da za su ringa guiding ɗinku towards rayuwa. Da Allah yana so ku zama independent, da kawai ya halicce ku yanda kawai kuke daga yanzu. Amma sai ya ba da ku a waɗanda su za su fara nurturing ɗinku tun kuna ƙanana, suna nuna muku abubuwa, suna nusar da ku wannan shine right, wannan shine wrong. So kun ga kuma da a ce an halicce ki yanda kike kawai an kawo ki duniya, da a ce an baki ke da wacce take son ki da wanda yake son ki, suke tausaya muku, suke muku duk abin da zai baku, abin da zai baku ingantacciyar rayuwa, abin da zai muku daɗi, da kawai a ce an halicce ku haka an kawo ku duniya, wanne zai fi muku daɗi?
Haka ba mu ma iyayenmu.
To ashe kenan wannan ma soyayya ne daga wurin Ubangiji da ya baku ku ma iyayenku kuma suke nusar da ku. To a ce Allah ya ba su ku ɗin, a ce su zauna kawai sun sa muku ido, sun naɗe hannunsu kawai suna kallon ku, sai dai kawai ki saɓi gyale ki fita, ki ɗauki jaka ki fita, ki ɗauki takalmi ki fita, ko kuma kawai babu wani control a gidan, kina yin abu anyhow. In aka baki haka, ke kina ganin su kuma in suka tafi wurin Ubangiji za su tsira? Ba za su tsira ba, saboda Allah ya ba su ku ne saboda su yi nurturing ɗinku. Ashe idan ba su yi discipline ɗinku ba ma, abun ba a nan zai ƙare ba, ba wai kawai a lalacewanku zai ƙare ba. So ina son mindset ɗinku ya canza. Kuna fahimta?
Ashe idan suka bar ku sakaka ɗin, ba sa controlling ɗinku, ba sa discipline ɗinku, ba sa training ɗinku, ashe fa ba shi kenan abin ya ƙare a nan duniya ba ne. Why? Because za su koma wurin Ubangiji kuma su yi answering question ɗin rashin kula da ku. Yanzu yadda kike son mahaifiyar, kike son mahaifinki, zaki so Allah ya tsayar da su ranar gobe kiyama ya ce, ya aka yi kabar Maimunatu take kaza da kaza da kaza da kaza ba tare da ka nusar da ita, ka nuna mata hanya mai kyau ba? Ai ba za ka so ba a ce iyayenka sun tsaya a gaban Ubangiji ana questioning ɗinsu, suna ba da accountability a kanka. Idan ma za su ba da accountability, to su bayar in a positive way. Shine kai ma abin da zai maka daɗi, ya yi maka, ya sa ka yi alfahari da iyayenka. Mun gane? So ina so ku fahimci na ɗaya, kamar yadda na ce, parents ɗinku suna playing role ɗinsu ne ko? Sannan kuma abin da ya sa kuka ga parents ɗinku a in control of your life always ɗin nan, ku sani fa yau da a ce sun sake ku, outside world ɗin nan da kuke gani kuke ta jin daɗin ku ga kun je shi, kun san cewa is not as favorable as parents ɗinku. Ba za su yi, duniya ba za ta yi favoring ɗinku kamar yadda parents ɗinku suke favoring ɗinku ba. Sannan kuma duniyan ba za ta so ku kamar yadda gidanku take son ku ba. Kun fahimta? Duniyan nan da kuke gani ba yanda kuke hangan shi ba ne ba. Ɗazu na ce muku abin da kake hanga sai ka ga wani lokaci ya fi maka daɗi akan abin da kake ciki ba. To wannan shine gidanku da duniya. Gidanku yanzu shine inda kike ciki aiko. Duniya kuma irin su jami'a, su gidan aure da su waye da kuke hanga ɗin, kuna gani kaman yana da daɗi. So babu inda za ku samu love ɗin da kuke samu a kamar yadda kuke samu a gidanku. Kuna fahimta? So wannan shi yasa kuka ga iyayenku suke overprotecting ɗinku. Sannan kuma wani abin da ya sa iyaye suke protecting, suke nuna muku control da waye ɗin nan, saboda duniyan da kuke ganin a wajen is less protective. Shi yasa a gidan ake kikkillace ku, ake nunnuna muku kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Saboda ranan da yau a ce ba su duniya, ko ɗayansu ya bar duniya, ko dukansu sun bar duniya, ko kuma ma a ce suna duniyan amma ba kwa tare da su, ko kuna jami'a ko kuna wani duniyan, ba kwa dai tare, ba lallai ba ne ku yi wani abin da idonsu yana gani su hana kun ba. Amma idan tun da farko an yi laying foundation, an nuna muku kaza ba daidai ba ne, kaza ba daidai ba ne, kun ga lokacin da kuka zo ku kaɗai, za ku san wani hanya za ku bi idan kuka tsinci kanku a cikin irin waɗannan situations ɗin. Mun gane? Sannan kuma abin da ya sa kuka ga iyayenku suna ta damuwa su hana ku abu ko su sa ku abu, saboda duniyan nan da kuke gani, outside world ɗin is more, yana ya fi samun more consequences than gida. Yanzu a gida kin sani, yanzu ɗazu ke kike faɗa, wani lokaci ma za a hana ki abin dan a yi trying ɗinki ne, a gaya zaki haƙuri ko kuma zaki ji maganansu, zaki biyayya ko yaya. Amma daga baya sai a zo a ce miki ki je ki yi, babu damuwa. So shi kuma duniya ba haka ba ne, outside world ɗin ba haka ba ne. Yanzu a gida kenan kin ga an nuna miki tausayi ko? Your parents are more compassionate ko than the world. To in a duniya ne ba lallai a miki wannan tausayin ba. Bugun da duniya zai baki idan kika yi mistake ɗaya, iyayenki sai ki mistake 10 ba su miki wannan bugun ba. Duniya ba wai bulala za ta ɗauka fa ta caccauɗe ki kamar yadda iyayenki za su caccauɗe ki ba. Ba dukan da duniya za ta miki sai kin gwammaci da ma kina gidanku a ɗauki bulala a caccauɗe ki, ki shiga ɗaki ki kuka, ki share hawayenki, an jima ki zo ki ɗibi abinci ki ci. Muna fahimta? So duniya, consequences ɗin da take duniya, outside world ɗin ya fi na cikin gidan. Shi sa kuka ga ake ta kikkillace ku, ake controlling ɗinku. Sannan kuma a waje no one will correct you, babu wanda zai correcting ɗinki. Ki yi abin da kike so, duniyan nan ba za ta yi correcting ɗinki ba, sai dai ta koya miki lesson. Amma a lokacin da kike aikata abin da kike aikatawa, ba za ta kira ki ta zo ta ce miki, "Bilkisu, abin da kike yin nan bashi da kyau, kar ki kaza," ko kuma ta yi scolding ɗinki ma, ta yi miki faɗa ba. Sai dai ta sa miki ido, ta ma zuga ki. Duniya kenan. Sai lokacin da kika gama abin da kike yi, sai ta zo ta yi displaying miki lessons. A lokacin kuma
It's too late.
It's too late. It's too late. To wannan late din ne ba ma so ki reaching. Kika ga ake ta takura mikin nan, kuma ba takura ba ne.
Sannan kuma wani abin da ya sa kuka ga ake muku haka, because freedom, idan ka samu freedom babu guidance a ciki, so babu abin da zai jawo sai destruction. Ina so duk wa'annan abubuwan ku sa a kwakwalwanku ne, ku yi changing mindset ɗinku. Freedom without guidance zai yi leading ɗinka to destruction. Ko waye kai, kada ka ga kaman wai kai kana ganin ka san friends ɗinka, kamar yadda kuka faɗa, ka san friends ɗin da zaka bi, ka san waɗanda ba za ka bi ba. Eh, wani lokaci za ka sani, amma wani lokaci kai da kanka baka san abin da kake, risk ɗin da kake ciki ba. Wani lokaci har ma consequence ɗin ma ya zo ya auku, ba za ma ka gane cewan consequence ba ne, because me aka ce? Aka ce abin da babba ya hango, yaro ko wani tsani ya hau ba zai hango ba. So perspective ɗin daban-daban ne. Iyayenku suna da experience, suna da ilimi, kuma sun san halayenku, sun san ɗabi'unku. So wani abin kai zaka ga kaman ba haka bane, kaman su suna exaggerating ne, but reality din ba haka bane. Akwai abin da suka hango ya sa kaga suke ta kikillace ka, suke overprotecting ɗinka.
San yadda life ɗin yake.
Yawwa.
Outside ɗin.
Sun san yadda outside world din yake, kai kuma baka sani ba, baka da experience ɗin da su suke da shi.
Suna hanga maka rayuwanka na gaba.
Yawwa, kuma su wai a hakan su suna nuna maka love ne. Idan da ba sa son ka, to sai su barka kawai kai ta abin da ranka yake so, sai duniyan kuma ta zo ta koya maka lesson. Amma son da suke yi maka ba zai ma bar su su ƙyale kan ba kawai kai ta abin da ranka yake so. Ha, to idan haka ne, me yasa Allah yake jarabtar mu? Akwai wanda yake son mu a duniya fiye da Allah? To me yasa Allah yake jarabtar mu? Yau ka ji an ce baban wace ya rasu, gobe ka ji an ce an kori baban wane a wurin aiki, jibi ka ji an ce maman wace ba ta da lafiya, wata da watanni tana kwance. Kai ma Allah ya jarabce ka ko a exams ɗinka ko wani abu bayan ka yi ta ƙoƙari. To me yasa Allah yake maka haka bayan kuma babu wanda yake son ka a duniya irin Allah? Son ne yasa Allah yake jarabtan ka don ya sa ka a hanya madaidaiciya. To haka iyayen ma, son ne yasa kika ga suke ta hana ki abin da kike so ɗin su hana ki. Su ɗin ma ba wai sun hana ki don kawai su ɓata miki rai bane, a'a, sun hana ki ne saboda a sa ki a hanya madaidaiciya. Mun gane? So idan parents ɗinku suka yi setting limits, suka ce muku wannan shine borderline ɗinku, mun gane? So they are not trying to be your enemy. Ba wai suna so su zama enemies ɗinka bane, they are trying to protect you. Kawai suna ƙoƙari ne su yi protecting ɗinka, su yi protecting in future ɗinka. Mun fahimta? So idan har akwai wani abin da ya yi yawa wanda har kowa ma zai iya agreeing on, because akwai parents ɗin da suke da strictness har yayi over. To idan har kai kana ganin haka, to the best thing is ka taɓa zuwa ka same su in a respectful manner, ka yi discussing da su a yanayin da za su fahimce ka, su fahimci point of view ɗinka, su fahimci irin tunaninka. Kun taɓa trying irin wannan? Za ku iya trying ku yi discussing da su in a respectful manner, kuna masu girmama su, kuna masu ba su hakkinsu na girman da Allah ya ba su, amma kuma sai ku yi musu bayanin abubuwan da zai gamsar da su, wanda zai sa su fahimce ku. Mun gane? Sannan kuma showing anger idan suka yi muku abu ba zai yi helping abu ba, but kai zauna kai reasoning. Kamar yadda wata rana kuka ce kuke reasoning, sai ku fahimci kuma sun fi ku gaskiya. Mun gane? So ku zauna ku yi reasoning ɗin. Kuma idan ka fahimci wannan gaskiya ne, so babu point in ka yi ta samun wani tunani mai nauyi a kansu. So sannan kuma next abu shine, dama me ya kamata musulmi ya kasance? Duk idan abu ya dame ka, wurin wa ya kamata ka koma?
Wajen Allah.
Wajen Allah. So number one abin da ma ya kamata ka yi, ko da kana facing challenges da parents ɗinka ko kuma da duk inda Allah ya sa kake rayuwa, abin da ya kamata ka yi shi ne ka koma wurin Ubangiji, ka yi addu'a, ka nuna wa Allah sadness ɗinka. Mun gane? Ka sani kuma rayuwa ba zai taɓa moving smoothly kamar yadda kake tunani ba. Amma ko da yaushe ya zama point of return ɗinka shine wurin Allah. Muna fahimta? So yanzu ma ana ce mana lokaci yana mana barazana, kuma wannan shine ya kamata ya zama last episode ɗin wannan topic ɗin na mindset reset. So before mu rufe, a gurguje zan so kowace ɗinku ta gaya min me ta yi Me take tunanin yanzu ya ɗan yi shifting, an samu ɗan shift, za a ɗan samu reset a mindset ɗin nata? Muna fahimta? Zan fara da ke, Bilkisu.
Eh, na fahimci duk abin da iyayenmu suke mana, suna mana correction ne, suna nuna mana hanya madaidaiciya akan abin da babu kyau da mai kyau.
Yeah. So me da kike tunani wanda yanzu watakila kin samu shift na mindset?
Ina tunanin da hana ni fitan da ake yi kamar ana takura min ne. To yanzu na fahimci daidai ake yi.
Kin fahimci ana so a ɗaura ki a hanya ne da future ɗinki zai yi kyau.
Madaidaiciya.
To masha Allah, ke fa, Maimunatu?
Gaskiya ni ma na fahimci kamar it's kind of love da suke gwada mana su, yanda suke abin love suke gwada mana, mu kuma muna ɗaukan shi a wani abu daban.
Kaman oppression.
Eh. So gaskiya ni ma na fahimta haka. Kuma bayan mun fara topic ɗin nan, na fahimci gaskiya hana fitan nan ma kuma da yanayin society suke dubawa. Yanzu in aka barka ka fita ma, insecurity kaɗai ma Ya ishe ka.
ya ishe ka. Sosai.
To talk less of kuma da yanda za ku je da yanda da abin da dai za ku yi.
Peer pressure.
It depends, saboda in dai abin alkhairi ne, gaskiya ina ga ba za su hana.
Ba za su hana ka ba, yauwa.
So gaskiya na gane wannan. Hana ka fitan da suke, suna so su ɗaura ka abu mai kyau ne. Akwai lokacin da kai da kanka ba sai sun faɗa maka ba, kai da kanka ma za ka gane cewa haka ne, ba wai hana ka fitan ba. Kuma akwai lokacin da zai zo da ba sai ka tambaya ba, za ka fitan, kuma za ka ga fitan ma bai da wani amfani.
Bai da wani muhimmanci. To masha Allah, alhamdulillah. To kuma da kuke kallon mu daga gida, zan so ku zauna ku yi discussing tsakaninku, ku gaya mana wani mindset ne ya yi shifting a kwakwalwanku a yayin da kuka ga wannan shirin. Ina fata za mu fahimta da kyau kuma za mu yi amfani da shi. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.